Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri namu mai farin jini daga wannan gidan talabijin na mai albarka mai taken Daga Masarautunmu. Shirin Daga Masarautunmu wani shiri ne da zai dinga kawo mana tarihi da kuma yanda masarautunmu suke na ƙasashenmu na Hausa daga wannan gidan talabijin namu mai albarka, wanda insha Allahu Rabbi idan an biyo mu a cikin wannan shiri za a dinga ganin al'adu da sauran yanda masarautu suke aiwatar da mu'amalar su ta wannan sarauta, kama daga jihohinmu waɗanda suke a arewaci na Najeriya da sauran ƙasashe da suke maƙwabtaka da mu waɗanda dai suke amfani da yaren Hausa. In Allah yadda za mu ci gaba da ganin waɗannan shirye-shirye a wannan tasha ba tare da ɓata lokaci ba. A yau insha Allahu Rabbi shirin namu zai fara da jihar Kano, inda za mu duba mu ga yanda masarautar jihar Kano take.
Gaishe ka ɗan madami.
A duba da cewa masarautar jihar Kano masarauta ce mai matuƙar kwarjini. Kasantuwar jihar Kano ita ce jihar da ta fi kowace jiha yawan al'umma a Najeriya, kamar yadda ƙidaya ta shekarar 2006 ta tabbatar da haka. A wannan lokaci an tabbatar da cewa jihar Kano tana da mutane kimanin miliyan 10 a wannan lokaci. Daga lokacin da aka ƙidaya ta 2006 zuwa yanzu aƙalla shekara 10 kenan. Matuƙar ana ci gaba da haihuwa, lissafin zai iya huce haka. Wata jiha ce wadda al'umma daban-daban suke zuwa cikinta, kuma wannan masarauta bata bar al'adarta ba tun ta wancan lokaci. Daga lokacin da aka kafa masarautar jihar Kano an ci gaba da yin abubuwa da suka shafi al'ada na wannan masarauta. Kuma a jihar Kano za ka tarar akwai mutane daban-daban da suke zuwa wannan jiha, kama daga mutanen Sin, Larabawa irin na Sudan, Misira, Lebanon da dai sauransu. Babu wanda ba za ka tarar da shi ba. Kasantuwar wannan jiha jiha ce wadda take ta bunƙasa a ɓangaren arziki, wato ɓangare na kasuwanci. Jiha ce wadda take tana da ƙasar noma kuma tana da ma'adanai. Don haka ba tare da ɓata lokaci ba za mu shiga cikin shirin inda za mu ga yanda mutanen da suke a wannan masarauta suke irin shigarsu da yanayin da suke tsare-tsarensu. A duba da cewa ba a daɗe da yin sallah ta ƙaramar sallah ba ta wannan shekara ta 1437, A hijiran ma'aiki Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Don haka, kamar yadda aka saba, tana yin hawa guda huɗu, wanda a ranar farko, ranar da aka yi sallah, ana yin hawan sallar Idi. Washe garin sallah kuma za a yi hawa wanda ake kiransa hawan Daushe. Daga bisani kuma a yi hawan Nasarawa. Bayan hawan Nasarawa, a ƙarshe kuma ana zuwa unguwar Ɗorayi, wanda ake kiran wannan hawa da suna hawan Ɗorayi, wanda dukkanin waɗannan haye-haye da ake yi suna da usuli, suna kuma da tarihin da yasa ake yin su daga wancan lokuta zuwa wannan lokaci. Duba da cewa jihar Kano masarautarta ta daɗe, domin an ƙirƙiri jihar Kano a shekara ta 1967. Kuma jihar Kano, kamar yadda muke ta bayani, kamar yadda masana suka faɗa a tarihi, jihar Kano ta daɗe da yin shuhura a ɓangaren abin da ya shafi kasuwanci, kuma ta daɗe a ɓangaren cinikayya a tsakaninta da mutanen Gabas na Tsakiya. Kuma jihar Kano tana da iyaka da jihohi na ƙasar Hausa kamar irin su Kaduna, Katsina, Bauchi da kuma maƙociyarta, wato jihar Jigawa, wadda a shekarun baya jihar Jigawa tana daga cikin jihar Kano, aka cire ta daga cikinta.